نستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، masu ganinmu da sauraronmu da bibiyanmu ta kan wannan shafi namu da kuma waɗanda suke haska wannan program kai tsaye lokacin da muke gabatarwa, kamar Africa TV3 da kuma gidan talabishin na Hausa Bakwai da kuma wani gidan rediyo na Ghana wanda suke maimaita Asabar da Lahadi mai suna Alpha Radio, da waɗanda suke sharing akan shafukansu, duk muna muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan yammaci na Alhamis wanda ya zo 14 ga watan Almuharram, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara ta 1442, wanda kuma ya zo 3 ga watan 9 2020. To, kamar yadda muka saba duk ranar Alhamis daga ƙarfe 4:30 zuwa 5:30 muna gabatar muku da shiri mai taken Addini da Rayuwa, wanda a cikin wannan shiri mun kasa shi kashi uku. Na farko za mu gabatar da wani topic ko wata muhadara ko wani bayani ko wata faɗakarwa ko wa'azi ko tunasarwa ko nusantarwa ko jan hankali na 'yan mintuna zuwa minti 30. Daga nan mu buɗe waya ko mu karanta waɗanda suka turo mana saƙo ta hanyar wato comment da ake yi. Sannan daga nan ko za mu buɗe waya wanda mun ba da lambar ko ina mutum yake a duniya zai iya bugowa domin ya nemi ƙarin bayani ko abin da ya kama da haka. Da haka muna yi wa kowa fatan alheri. Wannan ƙasa tamu Najeriya da dukkan ƙasashen musulmi, Allah ya ƙara mana zaman lafiya, ya yi mana cututtuka da bala'i. Yau abin da za mu tattauna shine soyayya a addinin Musulunci. Menene so, ko mecece soyayya, ko menene ƙauna? Za mu tattauna wannan topic yau insha Allahu a cikin mintunan da muka saba. To, ita soyayya tana da mahimmanci a addinin Musulunci. Don haka mutum ya zama yana so ko ana son sa. Musamman kuma kana so ana son ka. Domin ana son ka ba ka so, ko kana so ba a son ka, ko ba a son ka ba ka so, duk matsala ce. Amma ya zama kana son wanda yake son ka, wanda yake son ka kana son sa. To wannan shine soyayya ta gaskiya. To soyayya ba na ƙasa ba ce, ba tawaya ba ce, ba kasawa ba ce. Domin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shi ya halicci kowa ya halicci komai, shi ma ana siffanta shi da yana so, kuma ana siffanta shi da baya so. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya fi kowa daraja kaf a cikin halittun Allah, shi ma ana siffanta shi da yana so, ana siffanta shi da baya so. To za ku ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana gaya mana baya son kaza, yana son kaza, ko Allah yana son kaza, Allah baya son kaza. Ashe kenan ba tawaya bace, tunda Allah ana siffanta shi da so, kuma ana siffanta shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bayan imani da shi cewa manzon Allah ne, to kuma mu so shi fiye da yadda muke son matanmu da 'ya'yanmu da duk duniya baki ɗaya. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasu ajma'in. Yace ɗayanku imaninsa, la yu'minu ahadukum, ko nafayul kamali ko nafayul asli. Idan mutum bai imani da manzon Allah ba, to ya zama nafayul asli kenan. In kuma yayi imani da manzon Allah, yana son manzon Allah, to kuma ana so ya fifita son manzon Allah akan son wannan, kuma nafayul kamali ne. Ma'ana imanin ɗayanku ba zai cika ba har sai ya fi so na, ba sai har ya so ni ba, sai ya fi so na. Masu fassara da hadisin da cewa har sai ya so ni, da ai san manzon Allah wajibi ne, kuma addini ne, kuma aƙida ce, kuma shine musulunci. To amma fifita son manzon Allah ɗin, kana son manzon Allah, kana son babanka, kana son babarka, Kana son ‘'ya'yanka, kana son matanka, kana son malamanka, kana son shugabanninka. To wannan son ga baki ɗaya ya zama na manzon Allah ya ɗara nasu. Sanda kake manzon Allah shine a gaba, shine ka bashi percentage mai yawa na ƙaunar, sannan kuma ka sauko ƙasa ka rarraba ƙaunar ga kowa. Amma ƙarshen masoyinka, abin ƙaunarka, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin halittar Allah. Sannan kuma kana wa Allah wani irin so wanda babu irinsa. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah, wanda suka yi imani su ne masu tsananin ƙauna. Ita ƙauna tsakaninka da Allah ana so ta yi tsanani. Ashaddu hubban lillah, suna tsananin ƙauna ga Allah. Zaga Allah yake cewa yuhibbuhum wa yuhibbunahu, suna son Allah, Allah yana son su. Ahabba ilaikum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili. Ahabba ilaikum, shi yafi soyuwa a gare ku, minallahi, daga Allah, wa rasulihi, da manzansa, wa jihadin fi sabili, jihadin ɗaukaka addinin Allah. Kun ga kenan waɗancan abubuwa guda takwas da Allah ya lissafo: wal in kana aba'ukum wa abna'ukum wa azwajukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalu iktaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi. Kun ga wannan duka ana nuna mana cewa Allah ana siffanta shi da siffar ƙauna, ana siffanta shi da siffar soyayya. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana son Allah, Allah yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum. Kace in kuna son Allah to ku so ni. To me son Allah to yabi manzo. Fattabi'uni, ku bi ni. In kuntum tuhibbuna Allah, in dai da gaske ne kuna ƙauna Allah, fattabi'uni, to ku bi ni. Yuhibbukumullah, sai Allah ya so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, sai Allah ya gafarta muku zunubanku. Sannan Allah ta'ala ce zuyina linnasu hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth dhalika mata'ul hayatid dunya. An ƙawata wa mutane, zuyina, an ƙawata wa mutane, an marmarantar da su, an sha'awantar da su. Hubbu shahawat, so irin na sha'awa, kana sha'awan abu kuma kana son sa. Hubbu shahawati minan nisa'i, shi kaga ba laifi ba ne kana son matarka tana son ka. Manzo Allah ya ce hubbiba ilayya min dunyakum at-tibu wan nisa waji ila qurrati aini fi sala. Hubbiba ilayya min dunyakum at-tibu wan nisa, an ƙawata, hubbiba, an sa min so, an sa min ƙauna, min duniyakum, daga wannan duniyar taku, at-tibu, ina son kanshi. Manzo Allah yana son tsafta, yana son kanshi, yana son kwalliya. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamala. Yana son ado, baya son kazanta, baya son dauda, baya son annakiya, baya son najasa. Ya ce at-tuhuru shatrul iman, shi tsarki in ka raba imani biyu to rabi yana cikin tsarki. Shi za ka ga ko a littafan fiqihu kitabu tahara ya fi tsawo. Duk a cikin kitabu tahara ake samun wato wanka, ake samun alwala, ake samun taimama, ake samun wankan jinin haila, wankan jinin nifasi, ake samun yadda za a shiga banɗaki, ake samun babul ruwa masu mai tsarki da ruwa mara tsarki da ruwa mai najasa da ruwan da aka yi amfani da shi. Duk wannan a cikin kitabu ɗahara ne. Da haka malamai suka ce ita kanta ɗahara ɗin nan ko tsarkin nan ya kasu kashi biyar. Akwai tadhirul qalbi, ka tsarkake zuciyarka, minan nifaqi wal kufri, ka tsarkake zuciya wa shirk, ka cika ta da tauhidi da imani da gaskiya, ka cire munafunci, ka cire hassada, ka cire ƙeta, ka cire mugunta, ka cire hassada, duk wani abu da wato yake da lalata zuciya ka cire shi, ka sa tsoron Allah, ka sa imani, ka sa tauhidi, ka sa aƙida ingantacciya, ka sa hatta ma mu musulmi a tsakaninmu akwai soyayya. Domin Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ɗayanku baya cika. Malamai sukan ce baya cika ba babu gaba ɗaya ba, don akwai nafiyul asli, akwai nafiyul, akwai a ce babu imanin kwata-kwata, akwai kuma a ce percentage ɗin imanin ne ya ragu. Maimakon imanin ka kamar maleji yana sauka, don baka so ma ɗan uwanka irin abin da kake so kanka, imanin ka yana saukowa, yana raguwa. Misali zai iya zuwa ya zama saura 10% ko 5%, kamar dai cajin waya. In kana yin caji, Zaka ga yana hawa, kana da fasanci 20, ya kai 30, ya kai 40, ya kai 50, ya kai 60, har ya kai 100% kenan caji ya cika, sai ka cire caja. To kuma haka nan kuma ka fara amfani da wayar, sai kuma kaga yana sauka 99, 98, 97, 90, 80, 70, 60, 50, 40, 30, 20, sai kaga wayarka ta fara maka abin nan, yi maka ishara cewa kana da low charge, kana ta tafiya, kana tafiya, sai kaga kawai waya ta kashe kanta saboda caji ya ƙare. To haka nan imani yake, yazidu wa yanqusu. Imani yana ƙaruwa, yana raguwa. Akwai kuma asbabu ziyadatul iman, abubuwan da suke ƙara imani. Akwai asbabu nuqsani, akwai abubuwan da ke jawo imani ya tawaya, ya dinga raguwa, ya dinga raguwa, har ya zama an rasa shi gaba ɗaya, da ana iya kaiwa haka. Akwai kuma nawaqidul iman, ƙauliya da fi'iliya da itiqadiya. Akwai abubuwa guda uku da suke warware imani. Wasu sun shafi kudirewa, kudire wani mummunan abu, sai ka ga wato ya ruguje ma imani, ko kuma aikata wani mummunan abu, sai ka ga ya ruguje maka imani, ko faɗar wani mummunan abu, sai ga ya ruguje maka imani. Idan an samu asbab sun cika, shurut sun cika, mawane sun koru, wato an samu sharaɗin yin hakan. Za mu karanta shine za mu tattauna yau akan man yuhibbuhumullah wa man la yuhibbuhumullah, waɗanda Allah yake so da waɗanda Allah baya so. Na ga muku soyayya tana da muhimmanci. Muna son Allah ashaddu hubban, mafi tsananin so. Muna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Salasu man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma, wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa an yakraha an ya'uda fil kufri ba'da an anqazahu Allahu min kama yakrahu an yulqa fin nar. Manzo Allah sallallahu alaihi wanda ya samu abu uku ya samu zaƙin imani. Ashe imani akwai mai zaƙi, akwai salam, akwai mai ɗaci, akwai mai bauri ma, wataƙila ma a samu mai tsami. Tunda dai aka samu halawa mai zaƙi, to kaga akwai kishiyoyinsa da yawa kenan. Halawatal iman, imaninka yana da zaƙi, yana da daɗi, kana jin daɗin imaninka yana ƙaruwa kuma ya cika kuma kana jin daɗinsa. To mutum ba zai kai wannan martabar da zai samu zaƙin imani ba sai ka samu abu ukun nan. An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilai, ya zama ka fi son Allah fiye da komai, ka fi son manzon Allah. Ma'ana son Allah so ne da zai ja ka zuwa ga bauta, shi kuma son manzon Allah so ne da zai ja ka zuwa ga biyayya, wato ka bauta wa Allah, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka shi son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jan ka zai zuwa ga yi masa da'a da biyayya da fifita ƙaunarsa akan ƙaunar kanka. Kamar da Sayyidina Umar a hadisin Bukhari ya ce, ya Muhammad, ya Rasulallah, lalle kai na fi so fiye da yadda nake son kowa a duniya banda kaina. Sai manzo Allah ce, ina, ai Umar, ba za ka samu imani ba sai ka fi so na fiye da kake son kan naka ma. Sai Umar ya ce, to na fi son ka fiye da yadda nake son kaina. Manzo Allah ya ce, al'an, to yanzu ne fa sai an kai nan matsayin tukunna. Shi yasa ga sahabbai suna cewa fidaka abi wa ummi. Me ma'anan fidaka abi wa ummi? Na fanshe ka da babana da babata. Ma'ana da wani abu zai taso wanda zai taɓa ka, kuma ga babana ga babata, to ƙara ya taɓa babana, ƙara ya taɓa babata da ya taɓa ka. Wato abu ya zamo ya taɓa ka, ya taɓa manzon Allah sallallahu ba na son abu ya taɓa manzon Allah, na fi son ya taɓa ka. To kaga ashe kenan idan mutum ya lura da wannan, to zai iya kare ko ya kiyaye ko ya tsare ko kuma ya san abin da ya kamata ya sa a gaba dangane ga maganan ƙauna. To za mu fara da son Allah. Allah ta'ala yana son wasu. Ya kamata ka yi ƙoƙari ka zama cikin waɗanda Allah yake so. Allah baya son wasu. Ya kamata ka zama cikin waɗanda ka kiyaye kanka daga cikin waɗanda Allah baya so. Daga cikin waɗanda Allah subhanahu wata'ala yake so, ya gaya mana dangogi guda takwas. Waɗannan siffofi ne duka, Allah ka sa muna cikin waɗannan takwas da kake so. Na farko, almuhsinin. Allah yana son almuhsinin. Me ma'anan almuhsinin? Masu kyautatawa. Sannan na biyu, attawabin. Allah yana son masu tuba. Na uku, almutatahhirin, wa yuhibbul mutatahhirin. Allah yana son masu tsarki. Na huɗu, almuttaqin. Allah yana son Yana ƙaunar masu tsoron Allah. As-sabirin na biyar, Allah yana son masu haƙuri. Almutawakkilin, Allah yana son masu dogaro ga Allah. Sannan almuqsitin, Allah yana son masu adalci. Sannan takwas, yuhibbu allazina yuqatiluna fi sabili saffan ka'annahum bunyanun marsus. Allah yana son waɗanda suke yaƙi a tafarkin Allah, in ka gansu kamar bunyanun marsus, wato kamar gini ne da aka inganta shi ya ƙwari. To waɗannan su za mu fara da su mu ji. Allah ka sa muna ciki. In muna ciki, Allah ka ƙara tabbatar da mu. In ba ma ciki, Allah ka saka mu a ciki. Na farko, Allah ta'ala yana son almuhsinin. Wannan ya zo a cikin Alƙur'ani a gurare guda biyar da Allah ya ce mana yana son almuhsinin. Daga ciki Allah ya ce wa anfiqu fi sabilillah, ku ciyar da dukiyarku a tafarkin Allah. Wala tulqu bi aidikum ila tahluka, kada ku jefa hannayenku a cikin halaka. Wa ahsinu, ku kyautata. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Da haka mu kasance cikin masu kyautatawa. Katabal ihsana ala kulli shay'in, Allah ya rubuta kyautata a cikin komai. Min husni islamil mar tarkuhu ma la ya'nihi, wal ihsan an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Wannan a cikin Suratul Baqara aya ta 195, Allah ya ce wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Sai cikin Suratul Ali Imran aya ta 134, Allah ta'ala ya ce allazina yunfiquna fis sarra'i wad darra, wanda suke ciyar da dukiyarsu a cikin yalwa, suna cikin yalwa, wad darra, da kuma cikin wato tsanani. Kamar yanzu kenan da ake cikin tsanani yanzu, kyauta da sadaka da ciyarwa da shayarwa da tufatarwa, ba abin da ya fi shi lada a wannan lokacin. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wani aiki Allah ya fi so, wato me wani aiki Allah ya fi so? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wato idkhalis surur, ka shigar da farin ciki ga dan uwanka, aw ta kashifa anhu durran, aw ta dafa anhu ju'an, aw ta qadilahu dainan. Yace ba aikin da Allah yake so irin ka yayewa mutum bakin ciki, ko ka biya masa bashi, ko ka ciyar da shi daga yunwa. Sai aka ce to a cikin mutane kuma wa Allah ya fi so? Sai ce anfa'uhum linnasi, wanda mutane suka fi amfanarsa. In dai mutane suna amfana ka, to Allah yana son ka. Duk kujerar da ka hau, ko ta siyasa ce, ko ta aiki ce, ko ta karatu ce, ko ta shugabanci ce, lallai kai ƙoƙari jama'a su amfana, domin ku biyun ba za ku dawama ba. Kujerar ba ta dawama ba, kai ma ba ka dawama ba. Ko ka kare ka bata, ko ta kare ta baka. Amma kaki ka sa, kafin ka sa wasu sun sa, kuma wata ran ana nan zaka ga ba kai ne da wannan kakin ba, ka yi ritaya, ka tsufa ko ka mutu. Idan mukami Allah ya baka ko ofis, yi ƙoƙari ka amfani jama'a da ofis ɗin naka kafin a cire ka, ko kafin ka mutu, ko kafin tenuwa ka ta ƙare. Idan Allah ya baka wata dama, yi amfani da ita, domin damar ba za ta dawwama ba. Ka kuma ka tafi daga kan kujera ka sa mutane kuka ko ka sa mutane dariya. An ce yi ƙoƙari ka kafa tarihi akan duk kujerar da ka hau, duk mukamin da ka hau, duk kakin da ka sa, duk damar da ka samu, duk mukamin da aka baka, yi ƙoƙari ka kafa tarihi da shi, yadda in ka tafi za a dinga kuka ana Allah tsarki, ai ba mu ji daɗin tafiyarsa ba wallahi, wato ya amfane mu. Wancan ya zo ya ce na ma kaza, a haɗu da kai a airport, ko a haɗu da kai a gida ko a kasuwa, jama'a su taso suna murna, ai wannan ya taɓa min kaza lokacin yana kaza, ya taɓa min kaza, shi ya taimaka min ne kaza, aikin nan ma da nake shi ya samo min, jarin nan da nake juya watakila ta hanyarsa na samu, shi yasa aka ɗauke ni aiki, za a kore ni ya je ya sulhunta. To duk waɗannan abubuwan shine Allah yake so ka zama mai amfani ga jama'a. To Allah yana son irin waɗannan. Wal kazimin al ghaiza, da masu haɗiye fushi, wal afina anin nas, da masu yafewa mutane. Ba ko da yaushe ake son an maka abu sai ka rama ba. Da mutane su ɗauka rashin ramuwa da kau da kai kamar gazawa ne. Ba gazawa ba ne. Mutum zai cuce ka, kana da ikon da zaka ɗau fansa, sai ka tuna wannan aya sai ka haƙura. An ce wata ran Sayyidina Ali yana da wani bawa, sai ce bawan ya kawo masa ruwa. Da bawan ya taho sai ya tuntuɓe, sai ya kwararawa Sayyidina Ali ruwan a jikinsa, ya jiƙe sharkaf. To dole kai fushi. Da ya fushi sai bawan ya ja masa wannan aya, yace wal kazimin al ghaiza, da masu haɗiye fushi. Sayyidina Ali ya saki fuska. Sai ce wal afina anin nas, da masu yafewa mutane. Ce to na yafe maka jiƙanin da kai. Sai ce wallahu yuhibbul muhsinin. Sai ce to na yanta ka. Kun ji sahabbai da suke aiki da aya. An ce wani ya taɓa zuwa ya fusata Sayyidina Umar. Shi Sayyidina Umar ya fushi, sai zai magana, sai wani sahabi ya ja masa aya ya ce Allah ta'ala ya ce khuzul afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilin haza minal jahilin. Sai ce ya je na yafe masa. To wannan shine guri na biyu da Allah ya ce yana son muhsinina. Da mun ce gurare biyar ne inda Allah ya bayyana mana cewa yana son muhsinina: Suratul Baqara aya ta 195, nan kuma Suratul Ali Imran aya ta 134. Sai guri na uku cikin Suratul Ali Imran din da aya ta 148. Allah ta'ala ce atahumullahu thawabad dunya wa husna thawabil akhirah. Allah ya ba su ladan duniya wa husna da kuma kyakkyawan ladan lahira. Sai Allah ce wallahu yuhibbul muhsinin. Allah yana son masu kyautatawa. Ali Imran. Sai guri na uku ko guri na huɗu da Allah ya ce yana son muhsinina shine Suratul Ma'ida aya ta 13. Allah ta'ala ya ce fa bima naqdihim mithaqahum la'annahum وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلمة عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح. فاعف عنهم كي musu afuwa, wasfah ka kau da kai. Inna Allaha yuhibbul muhsinin. Allah yana son masu kyautatawa. Suratul Ma'ida aya ta 13. Sai Suratul Ma'ida dai aya ta, wato shine guri na biyar kenan, aya ta 93. Nan ma Allah ta'ala ce laysa alal ladzina amanu wa amilus salihati junahun fi ma ta'imu idza mattaqaw wa amanu wa amilus salihat thumma taqaw wa amanu thumma taqaw wa ahsanu wallahu yuhibbul muhsinin. Nan ma Allah ta'ala ya ce wallahu yuhibbul muhsinina. Allah yana son masu kyautatawa. To kun ga ashe a nan za muka tattara ayoyin za mu ga humul ladzina yattaquna a'malahum yutqinuna a'malahum, su ne waɗanda suke kyautata ayyukansu, wa yujawwiduna ha, suke inganta su, wa yutqinunaha min al-fasadi wa min al-khalali, wa humul ladzina, su ne dai waɗannan da Allah ya faɗa cewa shi ihsani yana shiga aqida, ihsani yana shiga ibada, ihsani yana shiga mu'amala, ihsani yana shiga halaye. Hassin khulqaka ma'an nas, ka kyautata halinka da mutane. Kaga kenan akwai aqida da ihsani, akwai ibada da ihsani, akwai mu'amala da ihsani, sannan akwai akhlaq da ihsani, husnul khuluq. Ka gani halaye masu kyau. To wannan a taƙaice su ne kashi na farko cikin kashi takwas na waɗanda Allah yake so. A gurguje, ba sai mun shiga tafsili ba. Ƙarshen ihsani dai an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Na biyu su ne at-tawwabun. Inna wuri ya zo a cikin wuri guda biyu, ɗaya a cikin Suratul Tauba, ɗaya a cikin Suratul Baqara, inda Allah ta'ala yake son, ko inda Allah yake son tawabina guri ɗaya ne. Yas'alunaka anil mahid qul huwa azan fa'tazilu an-nisaa fil mahid wa la taqrabuhunna hatta yatahurna fa iza tatahharna fa'atuhunna min haythu amarakumullah inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Wato aya ta 222 a cikin Suratul Baqara, Allah ta'ala ya magana akan ana tambayar manzon Allah game da masu jinin al'ada. Idan mace tana cikin jinin al'ada, ya za ku yi da ita? To shi ne Allah ya faɗi hukunci, kul huwa azan, jinin al'ada ƙazanta ne, najasa ne, ku nisanci mata fil mahidi, ma'ana kar ku sadu da su suna tsakar jinin al'ada, amma za ku iya kowace irin mu'amala, amma banda saduwa ana al'ada. Wala taqrabuhunna, kar ku kusance su ta hanyar saduwa, hatta ya tsahurna, sai sun yi tsarki. Fa iza tatahharna, idan suka yi tsarki kuma suka yi wanka, tsarki na farko ɗaukewar jini, tsarki na biyu wanka. Fa atuhunna min haythu amarakumullah, ku je musu ta inda Allah ya umarce ku. Allah ya umarce mu, amma banda hali biyu, banda ta dubura, banda kuma suna yin jinin al'ada. Inna Allah yuhibbu tawabina, Allah yana son masu tuba, wanda za su yi laifi su gane kuran su ce mun tuba. To Allah yana son waɗannan masu nadama, masu tuba, masu istighfari, masu yin kyakkyawan aikin da zai shafe musu mummuna. Wallahu yuhibbul mutahhirin, Allah yana son masu tsarki. To wannan shine wato kashi na biyu na waɗanda Allah yake so. Kashi na uku su ne mutatahhirin, wato masu tsarki. Allah yana son masu tsarki, kuma ya faɗi wannan a guri biyu a cikin Alƙur'ani inda yake son masu tsarki. Na farko cikin Suratul Baƙara da muka karanta aya ta 222, da kuma Suratul Tauba aya ta 108. Nan guraren biyu ne Allah ya bayyana mana yana son masu tsarki.
Ko mun ce tsarkin nan malamai sun kasa shi kashi biyar: akwai tadahirul qalbi, akwai tadahirul jawarih, akwai tadahirul saubi, akwai tadahirul badani, akwai tadahirul makani. Ma'ana ɗaharatul qalbi, ɗaharatul badani, ɗaharatul saubi, ɗaharatul makani, da kuma ɗaharatul a'adha. Waɗannan gaban namu, bakinka, hancinka, idonka, kunnanka, hannunka, kada ka sarrafa su cikin saɓan Allah. Su ne ma'anan tsarkake su, ba wai ka dinga wanke su kawai ba. Waɗannan gurare shine inda yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahhirin, almutatahhirin, at-tuhuru shatarul iman. Sannan sai guri na biyu a cikin suratul Tauba: la taqum fihi abadan, la masjidun usisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Allah yana son masu tsarki. Da haka mu zama masu tsarki. Nazafa juz'i ne na tsarki. Dama ai a cikin Ahalari da Ƙawa'idi da Askari da Risala da Muktasar, suna malamai, Allah ya musu rahama, jikansu, ya saka musu da alheri, suna kasa mana tsarki cewa akwai ɗahara, akwai wato abin da ya shafi tsarkin kari da tsarkin dauɗa. Tsarkin kari sai su sa mana wanka da alwala da taimama. Tsarkin kuma abin nan daga najasa sai su kawo mana guda uku, wannan uku, wannan uku. Yin alwala da yin wanka da yin taimama, wannan suna cikin wato ɗaharatu hadathin. Sannan kuma wanke jiki da wanke tufafi da wanke gurin da za a yi alwala, da za a yi sallah, ya zama guraren nan ba najasa, wani kuma shi kira ɗaharatu khabathin. Ɗaharatu hadathin da ɗaharatu khabathin. Wannan ɗaharatu hadathin shine idan mutum yana da janaba, ko mace ta gama jinin al'ada, ko ta gama jinin biki, inda dai aka ce ai wanka na wajibi, to wannan wankan yana cikin ɗaharatu wato hadathin. Sannan kuma yin alwala yana cikin ɗaharatu hadathin, yin taimama yana cikin ɗaharatu hadathin. To sannan kuma ɗaharatu khabathin shine tsarkin dauɗa, wancan tsarkin kari, wannan tsarkin ƙazanta da najasa. Don ba a so kana sallah rigarka da wasu ya baka fatahir, ka tsarkake tufafinka daga najasa da datti da annakiya. Ba a so, ba wai musulunci ne mutum ya yi ƙazanta, ya datti, ya dauɗa ba. Wani sun ɗauka ai malanta shine a ganka wato kayi duk ɗan dukununu, shi wannan yana tsoron Allah, rigarsa ma yau sati bai wanke ta ba. Ba wani tsoron Allah. Hassin thiyabaka mastata'ta, hassin thiyabaka mastata'ta, fa innaha zainur rijali biha tu'azzu wa tukramu, wa da'i takhashshuna fi thiyabi tawadu'an, wallahu ya'lamu ma tasirru wa taktumu. Fajadidu thawbika la yadurruka ba'da ma takhsha ilaha wa tattaqi ma yahrumu, wa rathasu thawbika la yaziduka izzatan inda ilahi wa anta abdun mujrimu. So da haka ba maganan riga, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Kada mutum ya ɗauka ƙazanta da datti wato wani abu ne na musulunci. Cin halal da bin sunna kawai shine hanyar tsira. Ka ci halal, wato baka ci dukiyar jama'a ba, ka kuma ji tsoron. Dama an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama me yafi kai mutane aljanna, sai ce taqawallah wa husnul khuluq. Taqawallah wa husnul khuluq. Ka zama mai tsoron Allah kuma ka zama kana da halaye masu kyau. Wannan shi yake saurin kai mutane aljanna. To Allah ka sa mu cikin waɗanda kake ƙauna ɗin nan. Yace wallahu yuhibbul mutahhirin, rijalun yuhibbuna an yatatahharu. An ce suna yin tsarki ne da ruwa. Wata ruwayan sun zo suna yin tsarki da haɗa ruwa da hoge. Shine mai Muktasar ya ce wal ma'u afdalu laka jam'ihima. Wato yin tsarki da hoge, toilet paper, ko yin tsarki da ruwa, wanne yafi? Sai ce wal ma'u afdalu, kai tsarki da ruwa yafi, amma laka jam'ihima, haɗa su yafi. Wato ka haɗa ruwa ka fara gogewa sannan ka wanke, kaga zai fi tsaftacewa sosai, kamar yadda Malikiya suka tafi akai. Wallahu yuhibbul mutahhirin, aya ta 108. Sai na huɗu waɗanda Allah yake so su ne almuttaqun. Almuttaqun, masu tsoron Allah. Allah ya faɗi wannan a gurare uku a cikin Alƙur'ani cewa yana son almuttaqun. Taqwa ko mun ce ta haɗa abubuwa guda biyar: fi'ilul awamir, wajtinabun nawahi, washukru ala ni'ima, was-sabru ala musiba, wal istighfaru wan nadam wat tawbatu ba'da dhanb. Waɗannan su ne taqwa. Duk wanda ya haɗa abu biyar ɗin nan, to ya zama mai tsoron Allah. Gwargwadon kuma yadda farashin waɗannan abubuwa suka yi sama, gwargwadon imaninka ya ƙaru. Gwargwadon rauninka cikin abubuwan nan guda biyar, Gwargwadon da imaninka ya sauka. Saboda haka bin umarni, in Allah ya ce a yi, a ganka cikin masu yi. In Allah ya ce a bari, a ganka cikin masu bari. In Allah ya baka, a ganka cikin masu godiya. In Allah ya jarabce ka, a ganka cikin masu haƙuri. In ka yi zunubi, ka ce na tuba, na yi nadama, ba zan sake ba. Wa shuruɗu taubatin nadamu alama fata, wan niyyatu Allah ya uda ila zambin fi ma baqiya alaihi min umrihi, wa an yatruka al ma'siyata fi sa'atiha. Saboda haka wannan yana cikin abin da ya kamata mutum ya kiyaye dangane ga wannan hukunci na tsoron Allah. Allah ka samu cikin masu tsoronsa. Wannan a dunkule abubuwa biyar ɗin nan su ne sharhin taƙawa. Duk wani bayani da za a yi maka nan za a dawo da kai. Fi'ilul awamir, yi na yi, wajtinabun nawahi, bari na bari. A baka ka gode, a jarabce ka kai haƙuri, kai zunubi ka tuba. Wannan sufofin biyar, gwargwadon yadda suka cika zuciyarka kake aiki da su, gwargwadon yadda ka zama mai tsoron Allah. To Allah ta'ala ya ce bala man aufa bi ahdihi wattaqa, wanda ya cika alkawarinsa kuma ya ji tsoron Allah, fa inna Allah yuhibbul muttaqin. Mu mukan ce tsoron Allah, da yake soyayya Allah ma tana ciki, girmama Allah ma yana ciki, bin umarnin Allah yana ciki, hannuwa da hannun Allah yana ciki, kwaɗayin rahamar Allah yana ciki, tsoron azabar Allah yana ciki. Amma sai mu dunkule su gaba ɗaya, domin da hubbu da ta'azimu. Hubbu shi yake haifar da in an ce kayi kayi, ta'azimu shi yake haifar da an ce ka bari ka bari, kuma hubbu shi yake sa ka yi kwaɗayin rahamar Allah, ta'azimu shi yake sa ka ji tsoron azabar Allah. Shi yasa waɗannan biyun su suke haifar da waɗancan hudun, da khawfu da raja. Al-khawf da raja, kana tsoro kana fata. Ibnu Qayyim ya ce abu uku ne dama: al-hubb wal khawf war raja. Al-hubb shine kai kamar tsuntsu ne ya taso, kansa shine hubbu, ƙaunar Allah shine kan tsuntsun. Al-khawf wato girmama Allah da ƙaunar Allah shine kan, sannan ɗaya fiffiken shine tsoron azabarsa, ɗaya fiffiken shine kwaɗayin rahamarsa. To idan ka ginu akan abu ukun nan, kana ƙaunar Allah, ƙaunar da ta sa maka ba ka son zama cikin waɗanda baya so, to waɗannan shine kake samun wannan. Shi yasa Allah ya ce inna Allah yuhibbul muttaqin. Wannan yana cikin suratu Ali Imran aya ta 76. Sai kuma cikin suratu Tauba aya ta 4 da Allah ta'ala ce inna Allah yuhibbul muttaqin, bayan ya ce fa'atimu ilaihim ahadahum ila muddatihim inna Allah yuhibbul muttaqina, a cikin aya ta 4 suratu Tauba. Sai guri na uku cikin suratu Tauba din da aya ta 7, Allah ta'ala ce kaifa yakunu lil mushrikina ahadun inda Allahi wa inda rasulihi illa alladhina ahadtum inda al masjidil haram famastaqamu lakum fastaqimu lahum inna Allaha yuhibbul muttaqin. Wannan su ne gurare guda uku a suratu Ali Imran aya ta 76, suratu Tauba aya ta 4, suratu Tauba aya ta 8. Nan ne gurare uku da Allah ya ce yana ƙaunar masu tsoron Allah, masu jin tsoronsa, ma'ana masu bin umarninsa, masu hannuwa da hannunsa, masu godiya in ya ba su, masu haƙuri in ya jarabce su, masu tuba in suka yi laifi. Sai as-sabirin, masu haƙuri su ne na biyar da Allah ya ce yana so. Allah ya faɗi wannan a guri ɗaya. Wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu rabbiyuna kathirun fama wahanu lima asabahum fi sabilillah wama da'ufu wama stakanu wallahu yuhibbu as-sabirin. As-sabirin, a gurguje Burkan ya wallafa littafi akan haƙuri, Uddatu Sabirin wa Zakhiratu Shakirin, akan wai da mai godiya da mai haƙuri wanne yafi, wanda aka bashi ya gode ko wanda aka jarabce shi ya haƙuri, wanne ne yafi lada? A taƙaice kowa dai da babinsa. To haƙurin sun kasa shi kashi uku: akwai asabaru alal ma'mur, akwai asabaru anil mahzur, akwai asabaru anil aqdaril mu'lima. Ka yi haƙuri in an saka abubuwan da Allah yake samu, duk da ba yawa gare su ba, amma sai mun yi haƙuri, mun danna zuciyarmu, mun rinjayi shaiɗan, sannan za mu tashi mai sallah, za mu fitar da zakka, za mu nisanci zina da shan giya. Duk abin da Allah ya ce mu yi, sai mun yi haƙuri za mu iya yin sa. Wani za a kira sallah sai ya ji nawa, ko ya kasa tashi da asuba ya sallar jam'i a asuba. In dai ka baka sallar asuba akan lokaci, to kana da matsala. To kun ga wannan shine abin da aka faɗa na ɗaya. Abu na biyu shine haƙuri akan hane-hane. Allah ya hana shan giya, ya hana zina, ya hana caca, ya hana luwaɗi. To wanda Allah ya sa ya yi haƙuri ya bar waɗannan, ya yi abin da Allah ya halatta masa, to shi ya yi haƙuri ga barin saɓo. Sai kuma haƙuri akan ƙaddara.
Allah ya kaddara mana ciwo ne, rashin lafiya ne, talauci ne, karaya ne, bacin rai ne akan ƴaƴanka ko akan matanka, kai ta gamuwa da jarabawa iri-iri. Wallahu yuhibbu sabiri. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan Allah yana son waɗannan as-sabirin din. Sai na shida sune al-mutawakkilin. Allah yana son masu dogaro da shi. Dogaro ga Allah, malamai sun ce abu biyu ne: sidiqul i'timadi ala Allah li jalbil manafi wa daf'il madar ma'a siqa. Al-i'timadu ala Allah, ka dogara ga Allah. Dogaro ga Allah shine abu biyu: ka dogara da shi kuma ka yarda da shi, ka aminta da shi. Ka dogara ga Allah, ka aminta da Allah. Kishiyan wannan shine baka dogara da Allah ba, baka aminta da Allah ba, ko ka aminta da Allah baka dogara da shi ba, ko ka dogara da shi baka aminta da shi ba. To ka dogara da shi, ka aminta da shi. Wannan ko baya kore riko da sababi. Ibnu Qayyim a cikin Zadul Ma'ad yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa sulke. Sulke riga ce ta yaƙi da ake yin ta da wato ƙarfe don kada kibiya ta zo ta huda. Kwali shine hular kwano da ake sawa saboda kakkan mutum ya fashe. Sannan ya yi ɗamara kuma ya riƙe makami kuma ya fita yaƙi kuma ya dogara ga Allah. To kada mutum ya ɗauka dogaro ga Allah yana nufin ka a nema, ka a riko da sababi. Sai an riko da sababi, a je kasuwa, a yi karatu, a dage, sannan a dogara ga Allah. Wancan sababi ne, ba shi zai kawo abin ba, amma ta hanyarsa Allah yake kawowa. Mai kawowar Allah, mai tsarewar Allah, mai hanawar Allah. In wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya ishe shi. Wa ala Allah fatawakkalu in kuntum mu'minin. In ku mu'minina ku dogara ga Allah. Wa ala Allah falyatawakkalul mutawakkilun. Masu dogaro ga Allah kaɗai ya kamata su yi maza su dogara. Sannan Allah ya ce wa tawakkal alal hayyil ladzi la yamut wa ma yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Allah ya ishe shi. To Allah ka samu cikin masu dogaro da kai. Na bakwai su ne almuqsitin, wato masu adalci. Allah ya faɗi wannan a gurare uku a cikin Alƙur'ani. Wancan a Ali Imran ne inda ya ce hibbul mutawakkilin, inna Allah fa iza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. Allah yana son masu tawakkali, masu dogaro ga Allah. Bayan Allah ta'ala ya gaya annabi abu uku: fa'afu anhum, kai musu afuwa, ka yafe musu in sun maka laifi; wastaghfir lahum, ka nema musu gafara Allah in sun masa laifi; wa shawurhum fil amr, kai shawara da su cikin lamari. Kenan wasu mutane duk da daraja annabi da matsayinsa da girmansa da kimarsa da iliminsa da karatunsa da hikimarsa da kasancewarsa ya fi kowa daraja a wajen Allah, amma Allah ya ce wa shawurhum fil amri, kai shawara da su. Yasa aka ce abu uku in kana yin su ba za ka yi nadama ba. Na farko istikhara, duk abin da za ka yi ka tashi kai sallah raka'a biyu ka nemi zaɓin Allah. Mutuƙa abin nan ba wajibi ne ka yi shi ba, ba kuma haramun ne aikata shi ba. Sannan na biyu, ka nemi shawara daga waɗanda suka ƙware akan wannan abin, su gaya maka ya ake yin abin. Sannan na uku kuma tasabbut, ka yi taka tsantsan, ka yi a hankali, kakkai gaggawa. To Allah ya ce yana son muqsitina, masu adalci. Adalci ya shafi kawa kanka adalci, kai kanka kai wa kanka adalci, kakka ba kanka da yunwa, kakka ba kanka da kishirwa, kakka azabtar da kanka. Kai hatta ma takalmin ka ɗaya in ya tsinke an ce ka cire biyun, domin baka yi wa kafa ka ɗaya adalci ban kana tafiya ɗaya da takalmi ɗaya ba takalmi. Haka in kana zaune a rana sai inuwa ta zo ta raba ka, ko ka shiga ranar gaba ɗaya ko ka shiga inuwa gaba ɗaya, amma an hana a musulunci ka zauna rabin ka a ranar rabin ka a inuwa, saboda baka wa wannan ɓangaren da yake ranar adalci ba, ka bar ɓangare ɗaya a rana, ka bar ɗaya a inuwa. Sai dai ka shiga ranar gaba ɗaya ko ka shiga inuwa gaba ɗaya. Haka in takalmin ka ya tsinke sai dai ka cire su gaba ɗaya, amma ba a yawo da takalmi wari a musulunci, saboda kowace kafa ta samu wato balance da daidai. Kun ga addini kenan wato wannan. To sai Allah ta'ala ya ce samma'una lil kadhibi akaluna lis suhuti fa in ja'uka fahkum bainahum aw a'rid anhum wa in tu'rid anhum falan yadurruka shay'a wa in hakamta fahkum bainahum bil qist inna Allaha yuhibbul muqsitina. Allah yana son masu adalci. Duk abin da zaka kai adalci. Adalci shine ginshiki na rayuwa gabaki ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masu yin adalci suna kan mumbari na haske a yaminur Rahman, duk hannun Allah yamin ne. Sai ce waɗanda suke yin hukunci, suke adalci a cikin hukuncin da aka ba su, kuma suke hukunci adalci a cikin iyalansu. Domin adalci kawa kanka, sannan ka yi adalci tsakanin 'ya'yanka, ka yi adalci tsakanin matanka, ka yi adalci tsakanin 'yan uwanka, Kai adalci tsakanin ma'aikatanka. In aka sa ka alƙali, dama adalci shine ginshiki. In ka zama shugaba, dukkan matakan shugabancin nan, duk abin da ake so ka tsaye da adalci. Kaka nuna bambancin addini, ka cuci wani saboda ba addinin ku ɗaya ba, ko dan ba siyasa ku ɗaya ba, ko dan ba ƙabila ku ɗaya ba, ko dan ba ƙasar ku ɗaya ba, ko dan ba launin ku ɗaya ba, ko dan ba jinsin ku ɗaya ba. Adalci kawai Allah yake so a yi. Inna Allah ta'ala, wato Allah ya haramta wa kansa zalunci. Harama zulma ala nafsi. Kakwai zalunci. Sannan na biyu, Allah ta'ala a cikin Suratul Hujurat aya ta 9, wancan Suratul Ma'ida ne aya ta 42, nan kuma cikin Suratul Hujurat ne aya ta 9. Allah ta'ala ce: wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma fa in bagad ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adl wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Haka yan uwa, kowa ya duba ga yana adalci. Kana adalci tsakanin matanka biyu ko uku ko huɗu? Kana adalci tsakanin 'ya'yanka da mazan da matan da kyawawan da munanan da masu ƙoƙarin da marasa ƙoƙarin da lalatattun da gyararrun? Kana adalci tsakanin wato ma'aikatanka? Kana adalci a hukuncinka? Kana adalci a mazaɓarka? Kana adalci a kotunka? Kana adalci a matsayinka na alƙali? To Allah yana son wannan. Sai ya ce: wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah fa'at fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitina. Allah ce an samu rigima ta ɓarke tsakanin ɓangaren muminai guda biyu, to a samu na uku wanda ba su shiga wannan ɓangaren ba, ba su shiga wannan ɓangaren ba. To su na ukun da suka ga ana rigima tsakanin ɓangarori biyu na musulmi, to su ƙoƙari su yi masu sulhu. Idan suka yi sulhu suka gyara shi kenan. In ko bayan an yi sulhu sai ɗaya daga ciki take cin zalin ɗaya, to a haɗu da wacce ake cin zalin da waɗannan da ba su shiga ba su yaƙi waccan da ta zama azzalima. Kun ga addinin musulunci, har da kai da kake musuluncin an ce idan kana zalunci a yaƙe ka. Wa in ta'ifatani, idan ɓangarori guda biyu, minal mu'mini, daga cikin muminai, iqtatalu, suna yaƙi, fa aslihu bainahuma, ku gyara tsakaninsu, fa in bagat ihdahuma alal ukhra, idan ɗaya ta zalunci ɗaya, fa qatilu allati tabghi, ku yaƙi wacce take yin zaluncin nan, hatta tafiya ila amrillah, har sai ta dawo ga al'amarin Allah, shine ai sulhu a zauna lafiya. Fa in fa'ad, in ta dawo, fa aslihu bainahuma bil adl, ku kyautata tsakaninsu, ku gyara tsakaninsu da adalci, wa qasitu, fa ku yi adalci kuma ku kyautata, inna Allah yuhibbul muqsitina. Sai guri na uku na ƙarshe shine Suratul Mumtahanati da ce: la yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim inna Allaha yuhibbul muqsitina. Allah yana son masu muqsitina, masu yin adalci. Waɗanda su ne gurare guda uku. Sai na ƙarshe da Allah ta'ala ya ce: allazina inna Allah yuhibbu allazina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Inna Allah yuhibbu allazina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Allah yana son waɗanda suke yaƙi a kai ka ce gini ne marsus, rassar, an ce rassa abin da ya kame, ya ɗanfare, ya kuma yi kyau. Allahumma ja'alna minal muhsinin at-tawwabin al-mutatahhirin al-muttaqin as-sabirin al-mutawakkilin al-muqsitin wa minal ladzina yuqatiluna fi sabilika ka'annahum bunyanun marsus wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. To waɗannan waɗanda suke yaƙi don addinin Allah ya ɗaukaka, ba don su su ɗaukaka ba. Idan mutum yana yaƙi don ya suna ko don ƙungiyarsa ko don a ce ya fi kaza, shi kuma yaƙin za mu zo mu karkasa shi wajen kashi 11 ne. Wato shi ma akwai yaƙi da kanka, ka yaƙi zuciyarka ma ta bi Allah, ka yaƙi zuciyarka ka fitar da san ranka, ka fitar da riya, ka fitar da kaza. Akwai kuma yaƙi da wato munafukai, akwai yaƙi da azzalumai, akwai yaƙi da kafirai, shi ma kowane hawa hawa ne. Akwai yaƙi kuma na makami, akwai yaƙi na baki, akwai yaƙi na kuɗi, akwai yaƙi na wato wa'azi, akwai yaƙi na faɗakarwa, akwai yaƙi na kyakkyawan mu'amala. Duka za mu zo mu karkasa yadda Ibnu Qayyim a cikin Zadul Ma'ad ya karkasa ma'anar jihadi da ma'anar yaƙi. Insha Allah idan mun biyo ta topic ɗin za mu bi wannan. To nan za mu tsaya a wannan mako. Mako na gaba kuma sai mu shiga ɓangare na biyu, waɗanda Allah baya so. Yanzu kowa ya ji cewa Allah yana son waɗannan ɓangarori guda takwas. Allah yana son masu kyautatawa, yana son masu tuba, yana son masu tsarki, yana son masu tsoron Allah, yana son masu haƙuri, yana son masu dogaro ga Allah, yana son masu yin adalci, yana son waɗanda suke yaƙi a tafarkinsa ba a tafarkinsu ba, kuma sun yi sau-sau, sun haɗa aƙidarsu ta haɗu, manufarsu ta haɗu, Sun yi shiri mai kyau, kuma in ka gansu sai ka ɗauka gini guda ɗaya ne, saboda yadda suka ɗanfare, suka ɗankware, suka lailaye, suka cure, suka manne, suka lailaye. To muna fata Allah ya samu cikin masu kyautatawan, masu tuban, masu tsarkin, masu tsoron Allah, masu haƙurin, masu dogaro ga Allah, masu adalcin, da kuma waɗanda suke yaƙi don addinin Allah ya ɗaukaka. Da Allah allazi yuqatilu riya'an wa yuqatilu hamiyatan ayyuhuma fi sabilillah, ce man qatala litakuna kalimatullah hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Wanda yayi aikin sa don kalmar Allah ta ɗaukaka, shi kaɗai ne saboda Allah. So da haka yanzu mun ji soyayya cewa Allah yana so, kuma ana siffanta Allah da so, ana son Allah, Allah yana so, ana ƙin Allah, Allah ma yana ƙi. To abin da ake so, ka zama cikin waɗanda suke son Allah, Allah yake son su. To Allah bai ɓoye mana ba, ya fito ƙarara ya bayyana a cikin Alƙur'ani ga waɗanda yake so. Mun samu dangi takwas. Sai kowa ya je ya duba Ƙur'ani ya ga shin ka siffatu da siffofin waɗanda Allah yake so? Allah ka samu siffatu da su. To sai kuma insha Allah a shiri na gaba za mu ɗauko kuma waɗanda Allah irin wallahu la yuhibbul fasad, la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Allah baya son mukhtal, la yuhibbul fasad, la yuhibbul lahul jahara bisu'i. Shi za mu yi magana kuma akan waɗanda Allah baya so. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Inda aka samu kure ko tuntuɓan harshe, to Allah ya yafe mana, dan mutane dukkan ɗan adam yana kuskure. Mafi alherin masu kuskure wanda yake tuba ya gyara kuransa bayan ya gane. To za mu shiga ɓangare na biyu na wannan shiri namu, shine karanto tambayoyi da kuma buɗe layi mu saurari waɗanda suke kiranmu daga ko'ina a faɗin duniya baki ɗaya. Allah ya ba mu dacewa. Yanzu mun samu tako daga Salman Ibrahim. Ya ce, amin. Malam, tambaya na shine menene hukuncin wanda yake annamimanci? Annamimanci dokin wuta ne, kowa haushi dole ya ƙone. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana annamimi la yadkhulu jannata namam. Mai annamimanci, ma'ana haddasa husuma tsakanin mutum biyu, ko ɗa da uba, ko mata da miji, ko aboki da aboki, ko ƙungiya da ƙungiya, ko masoya, ka raba tsakaninsu, to shine annamimi. Kuma annabi ya ce ba shi ba, la yadkhul jannata namam, mai annamimanci ba zai shiga aljanna ba. Da haka Allah ya tsare. Sai Khadija Muhammad Khudai Mustafa ya ce, tambaya na game da wannan sana'a na POS. Na san banki tana ba da percentage nata, sannan kuma wanda mutum yake karɓa a wajen wannan naira 100 200 nan ya halatta ne, ko shi ma sana'an kanta bata halatta ba? To akwai maganganu na malamai, na ga fatawa guda biyu akan wato sana'a POS. Wasu sun ce wannan kuɗi da kake samu kamar hidima ce, wato walhalin da kake wa mutane da sauƙaƙa musu, ba sai sun je banki ba, ba sai sun bi layi ba, kai sun zo sun samu sauƙin karɓar kuɗinsu a hannunka. Dan wannan abu da za su baka kuɗi ne na hidimar da kai musu da aikin da kai musu. Kamar yadda bankuna ma suna ciccire mana, a ce an cire maka naira 5 ta kaza, naira 15 ta kaza, 20 ta kaza, maintenance, alert charge, wane ne charge, wane ne, har a zo ma yanzu gwamnati tana yankan wani abu da ake kiransa VAT. To kaga duk waɗannan abubuwa suka ce su ma waɗancan haka suke, su ma waɗannan masu POS suka ba da fatawan cewa wannan halan ne, mutum yana iya yin wannan sana'a. Wasu kuma suka kalli cewa ai kamar kuɗi da kuɗi ne, ka ba da kuɗi kaɗan baka kuɗi mai yawa. To ya za a yi haka bayan an hana za a yi musanyen kuɗi, ko za a yi karɓi kuɗi, ko za a yi canjin kuɗi, in dai kuɗin ƙasa guda ne ya zama cewa sun yi daidai. In mutum ya baka 1000 ya ciri 1000, in ya ciri 1000 ka ciri 1000, bai kamata a ce ya baka 1000 kai ka ciri 1,100 ba. To wasu suka faɗi wannan. So sai aka samu fatawa guda biyu, tunda abu ne da babu shi a da, dole kuma za a yi ijtihadi sai an samu fatawoyi daban-daban. To wannan shine fatoyin da na gani na malamai, amma har yanzu ni ban yi bincike na ga wani kauli ne ya fi rinjaye tsakanin biyun nan, tsakanin masu halatta sana'a POS suna kiran kuɗin da ake samu ta hanyar malul hidima, wato aikace-aikace kai wa mutane, ka sauƙaƙa musu ne, ka kama kanti, ka sa POS, ka sa guri, maimakon ya je ya shiga layi ya sha wahala ya biya kuɗin mota ya tafi can banki ya je sai ya bi layi sai ya daɗe, ka sauƙaƙa masa sai ya biya ka wannan sauƙaƙa masa da kai da waɗannan kuɗi da ya baka. Daga Abdullahi Sale Gombe ya ce, Allah ya ƙara maka lafiya malam, amin. Tambaya ta malam, menene hukuncin mutumin da baya son haɗa ƙafa a sahun sallah? Shi waye shi? Annabi ya haɗa sahun, ya ce tarasu suddu alkhalal, ku haɗa sahu, ku haɗa ƙafa. Da haka komai girman ka dai, in talaka ne zaka haɗa ƙafa da shi. Sahabbai sun haɗa ƙafa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi jam'i so biyu, kuma ko da yaushe shi yake mutane sallah, kuma sai ya waiwayo ya ce ku haɗa ƙafa ko Allah ya raba tsakaninku. Da haka kenan haɗa sahu Ginshiki ne a musulunci, kuma yake cewa litusawwunna sufufakum aw la yukhalifanna Allahu baina qulubikum ko baina wujuhikum. To duk ranar da aka wayi gari zukatanmu ba sa son juna ko fuskokinmu ba sa son su ga juna, kuma daga haɗa sahu ne, to mun shiga uku. Da haka a dinga haɗa kafa, a yi haƙuri, doka ce ta Allah, ba maganan wane ɗan wane ko jikan wane ko wane yayi girma. To ka zo sallah, kuma da ka zo sallah ka ce Allahu akbar, ashe girma ya tsaya ya koma ga Allah shi kaɗai. Wannan daga Bukar Abba Musa Giwa ya ce assalamu alaikum, Allah ya gafarta malam. Wai da gaske akwai wata sallar nafila da ake yi ranar Alhamis wacce ake kiranta kibiyar biyan buƙata? To gaskiya ban santa ba. Nafila ana yin ta ne kullum. Mafi girman nafila a duniya shine shafi'i da wutiri. Wutirin babu sallar nafila ta kai wutiri girma. Mai bin sa a girma shine raka'atul fajri, wanda annabi ya ce khairun minad dunya wa ma fiha. To duk wata nafila da zaka yi a duniya ba wacce ta kai girman biyun nan. Domin shi wutiri har saɓani, wasu na cewa wajibi ne, wasu na cewa mustahabi ne, wasu na cewa farilla ne. Ashe kaga abin da har malamai za su yi saɓani, har ma Imamu Ahmad yana cewa wanda baya shafi'i da wutiri in ya je kotu ya ba da shaida ka a karɓa domin fasiki ne. In mutum ya kai ƙara ka kotu aka ce waye shaida ka, aka ce shaida, sai ka ce ranka ya daɗe ai baya shafi'i da wutiri, aka bincika haka ne, to sai a wurgar da shaidarsa a mazhabar Imamu Ahmad. To kaga ashe kenan ɗaukan wannan sallah ɗin ni ban santa ba gaskiya, ko ban taɓa ji malamai suna bayani a kanta ba, wataƙila ko ta inganta dai ban sani ba. Amma dai mafi rinjaye duk littafin da nake karanta wanda suke kawo nawafil ɗin manzon Allah gaba ɗaya, ban taɓa ganin wata sallah da aka keɓance mata Alhamis Alhamis ba. Wannan daga Tijjani Abbas ya ce malam, tambaya ta nan ita ce na yi wa matata alkawarin wani abu ko ban samu cikawa ba, sai dai na yi aure na biyu, to idan na tashi cikawa ita ma amarya dole sai na mata. To ai kaga matsalar ka kenan. Kamata yi da kai mata alkawarin ka fara cika mata kafin kai auren. Wataƙila cika mata ma zai sauƙaƙa wajen auren. Kaga sai ya zama kamar shine ɗan abin nan ba za mu kira shi rashawa ba, kamar da na ƙirji da kai mata da shi. To yanzu kaga ka mata alkawari, sai ka gaya amaryar gaskiya, wannan na mata alkawari kafin mai aure zan mata kaza. To idan abin wanda zai jawo matsala ne a fili yake, to kaga dole kai musu su biyu, wannan din ma sai kai mata don kar ta ce ai yanzu matan ka biyu ne yanzu, to dole kai musu guda biyu. Idan ku abu ne da za ka yi shi a ɓoye, waccan bata sani ba, kuma alkawari ne ka ɗauka, kaga sai ka yi shi ba tare da waccan tasa. Amma a fili yake wani abu ne za ka sai mata, to kaga dole ka sai guda biyu yanzu, domin matan ka biyu, kuma ana son ba a son ka fara da rigima ko kuma ka fara da tashin hankali a cikin gidanka, mata suna gaba kai musu adalci ba. Da haka mu kiyaye duk abin da za a zarge mu da rashin adalci, kuma rashin adalci ne. Wannan daga Firdausi Gimba ta ce malam, aske gashin gira ne haramun ne ko gyaran shi ma haramun ne? Akwai bambanci tsakanin askewa da kuma gyarawa. Wasu malamai sun ce duka biyun haramun ne, da askewa da gyarawa, saboda nasimat, hadisi ya zo la'anallahu nasimat. Wannan kuma nasimat shine masu aske gashin gira. To amma malamai suka ce to idan gashin giran yayi tuzuzu, ya zama yana ban tsoro, kamar ya fita daga al'ada, ya ƙaru da yawa, yadda mace kuma wannan yana jawo mata farashinta yana sauka, mutane ba sa son irin wannan. To in ta ɗan gyara da almakashi ko ta ɗan gyara haka don ya dawo daidai, kamar ya ɗan wuce kima ne, za a dawo da shi daidai, suka ce wannan baya cikin laifi. Amma haka yadda Allah yake, in zaki sai dai ki wani shaf haka da gira, ki shafa gira a kai ta shaf, wannan ba ma sai kin aske ba. Kawai in kika, akwai ƙwararrun da za su yi miki zane su sa miki shi a cikin shaf ya dawo kamar hilal, wato ya zama kamar wata, kamar tsayuwar wata yayi kwana ɗin nan haka. To amma ba sai kin aske ba, askewan wato laifi ne. To sai kuma wannan, to yanzu kowa yana iya bugo waya ta hanyar ɗaukan waya ma muna shirye insha Allahu da ɗauka an buɗe layi. Akwai Khadija Ahmad Tijjani ta ce Allah ya ƙara malam lafiya, malam meye hukuncin mutumin da baya sallah asuba a jam'i? To lalle wanda baya sallah asuba a jam'i sai an ji meye dalili. In ba shi da wani dalili da shari'a ta gamsu da shi, to wajibi ne ya dinga zuwa sallar jam'i. Daga cikin dalilai akwai unguwar da ba tsaro, za ka ga da asuba ana fitowa ana make mutane akan hanya, sai a bashi abin nan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kana lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Ya jama'a.
Sunan Muhammad Sani, ina kira daga France.
Daga ina?
France. Lille, France.
Faransa?
Eh.
To kana lafiya, ya sunanka kace?
Muhammad.
Muhammad, kana lafiya, ya Faransa?
Alhamdulillah.
To, menene zaka ce mana?
Yau tambaya na mana akwai ina tambaya ne akan mutum zai iya ba ma mahaifansa ko kuma iyalinsa ko yaransa zakka, duba da hadisin da aka ce akwai wani sahabin da yake masallaci ya samu zakkan da baban shi ya bayar, sai ya ɗauka sai tafi shi gida har sai ya zo gaban manzon Allah dai aka
Eh, laka ma akhasta wa laka ma nawaita.
Yau wato.
To, abinda malamai suka ce, iyayenka da matanka da 'ya'yanka, duk waɗannan su ne waɗanda za ka ci asalin kuɗinka da su. Don wajibi ne ka ciyar da kanka, wajibi ne ka ciyar da iyayenka in ba su da ƙarfi, wajibi ne ka ciyar da matanka, wajibi ne ka ciyar da 'ya'yanka. Amma idan 'ya'yan sun girma, ka riga ka sallame su, kowa ya aure ya kafa gidansa, kaga a lokacin ka ciyar da shi ko ka shayar da shi ba wajibi ba ne ka. To, a wannan lokacin malamai sun ce in ka bashi zakka ba laifi. Sai kaga ka bashi jari, ka masa aure, ka bashi gida, ka sallame shi, baya ci da kai, baka ci da shi, yana neman nasa, kana neman naka, sai Allah ya jarabce shi ya tsiyace. Don ka bashi gudunmawa a nan, malamai sun ce babu laifi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To, wannan ba ma jinsa. To, sai masu tambaya ta an ji Muhammad daga Faransa ya yi tambaya ne akan bawa iyaye zakka ko ‘ya'ya zakka, ya kafa hujja da hadisin a ma'anu. To, wanda kuma muka ce masa eh, haka ne, idan yaro ka sallame shi, ba ƙanana ba, ƙanana wannan wajibi ka ci da su, ba za ka ba su zakka ba. Amma wanda suka yi aure ka sallame su, suka gina gidajensu, ka ba su, suka suna zaman kansu, waɗannan wasu malamai suna ganin za a iya ba su zakka, domin yanzu ba a ƙarƙashin ka suke ba, ba kuma kai kake ci da su ba, ko ba wajibi ka ci da su ba, tunda sun riga sun mallaki hankalinsu, sun yi aure, suna da sana'a da aikin yi. To, kai ce Allah ba malam lafiya, malam hukuncin mutumin da ba sallar jam'i, mun ba da amsa wannan. Na'am, wassalamu alaikum. Halo?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, an wuni lafiya?
Lafiya lau, wane ne?
Yusuf Mubi ne.
Yusuf daga ina?
Yusuf daga Mubi.
Daga Mubi?
Eh, jihar Adamawa.
Ok, Adamawa ne ko? To, me kake so ka ce, Malam Yusuf?
Wallahi yau malam na so na shirin nan sosai wallahi.
Allah sarki.
Na tashi da abu wallahi sai zazzaɓiyar da wallahi ta kama.
Allah sarki, ai tunda kayi niyya Allah zai baka ladan niyya, Malam Yusufu.
Wallahi malam, kullum sai ran da Alhamis ya zo zan tashi da shirin nan, wallahi ina zuba.
Eh, Allah sarki, ai niyya mai kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya niyya zai yi abu mai kyau bai samu daman yi ba, Allah zai bashi lada guda ɗaya cikakke. In kuma yayi a bashi lada 10.
Wallahi ina son jin shirin nan kamar ni wallahi a wajen 11 na safe.
Allah sarki, ai ka iya bi, yana nan shirin ana barin sa akan wannan shafi namu na Facebook, zaka iya bi bayan an gama ka je ka.
Wallahi Umar bin Khamis ma yana turo min wallahi.
Okay, bin Khamis yana turo ma, to alhamdulillah. Ka gaida mutanen Mubi da mutanen Adamawa.
Jin daɗin shirin.
To, mun gode, mun gode, mun gode, Allah saka da alheri. To, yanzu sai ita Khadija amsa tambayar ta guda ɗaya. Sai bayan zuwa majalisi na karatu baya zuwa makarantar addini, sai dai amma yana taimakawa mutane, kuma duk wata hidima na addini yana ƙoƙarin yi, amma malam kai mishi nasiha dan yana sauraron ka. To, kai waye kake saurare na? An ce maka nasiha ka dinga zuwa sallah asuba a jam'i saboda muhimmancin ta. Allah kuma yadda kake alheri aka faɗa, Allah ya sa ka cika da wannan. Assalamu alaikum. To, sai Yusuf Haruna Yusuf yace assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, mutum zai iya sadaka da kuɗin tsintuwa ga iyayensa in bai samu mai kuɗin ba? To, iyayenka sadaka za ka yi musu? Kuɗin tsintuwa za ka yi cigiya zuwa shekara guda, in mai shi bai bayyana ba sai ka yi sadaka ga mai buƙata. In iyayen naka suna cikin masu buƙata sai ka ba su. Na'am.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Alhamdulillah. Daga ina?
Ya, daga Mubi, ni ce Maman Yusufa.
A'a, masha Allah, kina lafiya Maman Yusufa?
Lafiya kalau kai, muna jin daɗin shirin wallahi, mun gode, mun gode, Allah ya ƙara jan zamani.
To, mun gode Maman Yusufa, Allah ya Yusufa albarka ya kuma sa albarka a rayuwarsa.
Amin summa amin.
Eh, to mun gode. To, alhamdulillahi, kamar yadda muka saba cewa Muna amsa tambayoyi ta hanyoyi guda biyu. Na farko, ana turowa ta kan WhatsApp ɗinmu ko Facebook ɗinmu, sannan kuma ana turowa ta hanyar mutum ya bugo waya. Kenan a wannan shiri kuma mun samu mutane waɗanda suka shigo ta layi. Akwai Muhammad daga ƙasar Faransa, akwai Yusuf daga Mubi Adamawa, akwai Maman Yusuf daga Mubi ita ma Adamawa. Waɗanda ba samu dama ba, lokaci ne ya ƙure. Insha Allah a ci gaba da kiranmu da kuma turo mana saƙonni kamar yadda muke gani. Duk mun gode. Allah Ta'ala ya sa abin da muke faɗa ya zama mai amfani gare mu duniya da lahira. Abin da muka faɗa daidai, Allah ba mu lada. Abin da muka kure, Allah ya yafe mana. Mu da ku baki ɗaya, Allah ya tara mu cikin rahamarsa da jin kansa, ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.